Ce ina suke?
Ka gansu a nan.
Inna lillahi wa
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yi zaman ka tunda abin ya zame muku lalura.
Wallahi kai fa ka san larura. Kai yanzu tsakaninka da girman Allah, ka dube ka ka gani yanzu a rayuwa ka tallafi iyayenka, ka tallafi ɗan uwanka, ka rasa abin da za ka yi sai karyace karyace. Yadda Allah ya yi ka kai ka canja halittarka. Kai yanzu dan Allah dan Annabi kai ba kai halin mahaifinka ba. Maimakon yanzu a ce kun tafi makaranta kun je kun taimaki rayuwarku saboda Allah fa a ce ba abin har wani suna aka sa maka cewa me?
Wallahi ɗauka ne mace ce ashe.
To wallahi ku ji tsoron Allah. Ku san cewa duk abin da kuke yi wallahi al'azima akwai ranar da za ku je ku karɓe shi.
Dole sai an dawo da wannan abun, ai recording ne.
To.
Ai kaman bidiyon recording ne, sai an dawo muku da wannan abun.
Ka dai gaya musu.
Namiji idan ga lankwashe lankwashe haka.
Kai ma ka faɗa.
Mata ma ba sa yin irin wannan.
Kuma yanzu haka
Akwai wanda in ya ga wannan abun sai abun ya ba shi sha'awa, ya burge shi, kuma ice zai koya.
Ai sai kai wai karuwa ta ji mai hadisi.
Ina ani da mai yanzu ba makaranta ma ni zan koma.
Allah ya shirye ku. To kai wa kanka karatun mun nutsu. Kar ka daka ta wannan.
Insha Allah.
Saboda ya riga ya gama kwashe kayan saran katakaf ba komai a kayan nasa.
Ni yanzu ma ni makaranta Kwarai da gaske ni makaranta ma zan koma, da mai FCE nake.
Ko hankacin bai bari ba. To ka koma makaranta ka bar shi, shi abin ya zame masa lalura.
Amma yaro ka haɗa kanka da wahala wallahi. Makaranta ga babban makaranta na wajen shi da zaka tafi cewa zaka tafi makaranta.
Soye soye suke yi a nan fa.
Soye soye.
Ga kayan suya.
Amma kai faɗuwar makaranta.
In Allah ya yarda gwamnati sai ta hana wannan abu.
Wannan
Insha Allah ta hana. Muna nan za mu tafi gurin yan hizba mu je mu gaya musu. Dama suna iya ƙoƙari wajen rage ku. To za mu gaya musu malafar ku ku zo. Me abin burgewa a
Bas. Ayyo Allah na.
Ba zai ji wa'azi ba, gara mu lallaba mata.
Na ba da gaban annabi.
Ko ba bas ba na ɓame mata bas.
Shi ma a shi ya kaga ya ɓame ka.
Ah, ya kama kansa dai. Aikin banza aikin wofi wai harara a duhu. Can da wahalarka. Sauka da nauyi wai ɗan Daudu ya raka mai gwaiwa. Kokuna na in fasa an ga takaici.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada.
To kabo da uwar ɗaki na gashi. Mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Duk da yayi murna da zuwan ku, to kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Barantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'yar auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata ajan ₦10,000.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Sunana Abubakar Usman wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro, ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Sunana Rabi'a. Ku biyo mu a cikin shirin namu na hada-hada. Za ku raƙashe ku rabarbaje.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai sunana Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska in sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan yi.
Haka zalika.
Wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazi da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce, kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ja wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa tukunna.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.